To fara dumi a halin yanzu mutanen jihar Gombe suna cikin alhini domin ɗazu da wani direban babban mota yau kan wasu Kiristoci suna yin addu'a Easter Monday, yayin da a yanta kimanin mutane biyar suka rasa rayukansu, wanda daga baya suka balbala motar wuta. Ɗaya ɓangaren kuma a yau fa ɗaya daga cikin shugabannin Kiristocin duniya, wato Pope Francis fa, shi ma ya rasa rayuwarsa yayin da ya rasu a shekara 88. To mu koma babban hatsarin da ya faru a garin Billiri da ke jihar Gombe. Kamar ku gani nan, mutanen gari ne fa suka yi kan direban suna kama shi kamar yadda kuke gani. To kamar yadda hukumar 'yan sanda na jihar Gombe suka shi wannan direban ya ɗebo kayan abinci ne daga Adamawa zai kawo shi Gombe, sai birki ya balle masa. Da birki ya cibice masa ne fa sai kan waɗannan Kiristoci da ke ibadar Easter Monday. Yayin da nan take mutane biyar suka rasa rayukansu, mutane guda takwas ko suna nan asibiti rai a hannun Allah. To faruwa hakan ne fa yasa mutanen gari suka yo kan direban. Ko da 'yan sanda suka zo fa, mutanen gari suka fara jifan 'yan sanda cikin fushi, wanda kafin ka ce meye ne aka banka wa motar wuta har ta ƙone. A cikin wanda suka rasa rayukan nasu har da mata kamar yadda kuke gani. Bidiyoyin jini da ake kwakulo gawawwaki a ƙasan trailer, gaskiya ban iya saka muku shi a nan ba. Kamar yadda muka saba, zan iya sa muku shi a Instagram story na. Ya kamata a ce duka masu manyan motoci su dinga zuwa ana duba musu birkin su akai akai. A ƙarshe ina ce mutanen garin Billiri jimami da kuma gaisuwa. Allah ya ba ku haƙurin rashi. Ta ɓangaren Pope Francis kuwa, wannan shine babban fadan Kiristoci na duniya baki ɗaya wanda ya rasu a shekara 88. Wanda a Hausance ni dai Papa Roma ana ce masa ko menene, duk inda dai Kirista yake ya san wannan kamar babban shugabannin Kiristoci ne da ke duniya baki ɗaya. Shi ma ina amfani da mana tura saƙon ta'aziyya da gaisuwa zuwa ga Kiristocin duniya baki ɗaya da kuma wanda suke jimami. Har yanzu nake muku magana, akwai Kiristocin da ke ganin da cewa fa abin da ya faru nan a jihar Gombe fa kamar